اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin 24 ga watan tara, wata Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446. Yau ita ce ranar 24 ga watan uku, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, wanda a jiya mun tsaya ne a tsakiyar karatu, aya ta kusan 140, sakamakon wasu gaɓoɓi da muka ji wanda suka zama muhimmai, musamman a halin da muke ciki yanzu a irin ƙasanmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya tsare mu daga duk wani abin da muke tsoron faruwarsa mara daɗi. Allah ka zaunar da ƙasanmu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasanmu lafiya. Kamar yadda muke kira ba dare ba rana, shine a ci gaba da yi wa ƙasa addu'a. Babu asara a cikin yi wa ƙasa addu'a. Kuma a yi wa shugabanni addu'a, babu asara wajen yi wa shugabanni addu'a. A roƙi Allah zaman lafiya, a yi iya bakin ƙoƙari wurin ganin ba a yi tashin hankali ba. Allah Ta'ala ya taimake mu. To malam zai maimaita mana daga faɗin Allah Ta'ala, in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithluhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله.
Sai ya ce,
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا، وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا، ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Barakallahu fik. Waɗannan ayoyi da muke kansu, wanda Allah yake lallashin sahabban manzon Allah da masu imani na wancan lokaci, muminan farko. Tabbas abin da ake cewa, duk wanda ya ci zomo ya ci gudu. Duk wanda ka gani a aljanna, to a duniyan nan ba rago ba ne. Ana ganewa? Yawwa. Wani ya ji an ce wai sahabi ya shiga aljanna walam yasjud lillahi sajada.
Ya shiga aljanna bai taɓa yi wa Allah sujada ko ɗaya ba, amma ya shiga aljanna. Sai shi to kaga irin tarabo ne. A'a, me yayi? Ko ba haka ba? Ya kamata ka tambayi me aka yi. Ya musulunta kafin lokacin sallah ya yi, ana kan halin yaƙi. Ya ce, ya Rasulallah, kana ganin yanzu idan na shiga wannan faɗan aka kashe ni zan shiga aljanna? Annabi ya ce ƙwarai kuwa, babu shakka akan wannan. Yana riƙe da 'yan wasu dabino, ya ga za su ɓata mai lokacin tafiya aljanna, nan take watsar da su, ya shiga cikin wannan turmutsutsin yaƙi, ya kashe na kashewa, shi ma aka kashe shi, sai ya tafi aljanna. Ƙaramin magana ce? Ran shi fa ya bayar. Yaya? Bai wahala ba? Wanda ya ba da ransa don samun wani abu, a ce bai wahala ba? Jama'a ana ganewa? Ba wai kawai zuwa ya nemi wuri ya kwanta ba, daga musulunta ya nemi wuri ya kwanta sai kawai ya tafi aljanna. Wanda mafarki kenan. Kuma al'amarin ba mafarki ba ne. Wannan aya a cikinta za a samu bayanu hikmati ma usibu bihi yawma Uhudin. Allah zai mana ayoyin nan gaba ɗaya cikinsu, Allah zai fayyace mana bayanin hikimar dama da Allah ya bayar aka ji wa muminai rauni a lokacin faɗan Uhudu. Idan kullum za a je faɗa ku samu nasara, to ai ba ka gane wani abun da Allah ya baka ni'ima ne sai ka rasa shi ko kuma ka ga mara shi. Ana ganewa? Ba ka gane mahimmancin ido sai ka ga makahu. Ba ka gane mahimmancin ƙafafuwa sai ka ga gurgu. Ba ka gane mahimmancin ji da magana sai ka ga kurma. Shi yasa aka ce idan ka ga mubtalan, wanda Allah ya jarabtai da wata i'aqa, ba wai shi za ka faɗa muwa ba, a'a, sai annabi ya ladabtar da mu abinda za ka faɗa. Sai ka ce alhamdulillahi allazi afani min mabtalaka bihi. Godiya ta tabbata ga Allah da ya bani lafiya akan abin da ya jarabce ka da shi. Wa faddalani, kuma ya fifita ni, ala kathirin mimman khalaqa, akan da yawa daga cikin bayinsa da ya halitta, tafdilan, fifitawa. Kaga nan ka gane Allah ya maka wani abu wanda wani ga ya can ba a yi mishi ba, kuma kila ya fi ka imani. Ko ba haka ba? Da batun imani ne to da shi zai samu, kai baka samu. Amma tsari ne na Ubangiji ya jarabci bayinsa da abin da yake so don ya ba su lada, kuma don wata hikima wanda ba wanda ya sani sai Allah. To su ma Allah ya karɓa nasara a hannunsu wannan karan. A lokacin faɗan Badar su suka yi nasara, a lokacin faɗan Uhudu sai Allah ya karɓa mai nasara. Akwai hikima ciki. To za a yi mana bayanin hikiman ne. Allah ta'ala ya faɗi cikin waɗannan ayoyi mukhatiban ibadahul mu'minina alladhina usibu yawma Uhud. Allah yana magana da bayinsa na ƙwarai waɗanda aka ji wa rauni ranan faɗan Uhudu. Wa qutila minhum 70, aka kashe mutum nawa? 70. Ɗaya bayan ɗaya har mutum 70 nan take. Mutum kana magana da shi yana magana da kai, kafin wasu 'yan mintoci ya koma gawa. Malam, sai yaƙi, sai yaƙi. Kana tsaye tare da mutum, ka waiwaya ka gan shi kwance a gawa, yanzu kuke magana, yanzu gashi kwance, sai yaƙi. Ana ganewa? Yaƙi, babu wanda zai shiga yaƙi face yaƙi ya bar shi da wani yanki na baƙin ciki. To kaji wannan kuma ya shafa har manzon mu Annabi Muhammad. Har annabi ya koma ga Allah yana baƙin cikin kashe Hamza. Hamza baffan manzon Allah, wanda Allah ya bashi basira da ilimi na sanin yaƙi. Ana sa ran da ya yi tsawon rai duk abubuwan nan shi zai tafiyar da su, amma da yake lamarin Allah ba haka yake ba, sai mutum yana gani ya ba da amfani sai Allah ya karɓa abinsa. Haka Allah yake yi. Ana gani ya cin amfaninsa. Wani yana tashan kuɗi sai kwatsam ka ji ya rasu. Wani yana tashan ilimi sai kawai ka ji ya rasu. Wani yana tashan mulki da siyasa tana yi da shi, kwatsam sai ka ji ya rasu. Ana ganewa? Malamai suka ce mafiya yawa waɗanda Allah yake karɓar su Yana karɓar su ne a wata gaba da take da mahimmanci a wurinsu, wanda in suka wuce ta suna iya lalacewa su samu matsala, sai Allah ya karɓe su don su mutu a hali kyakkyawa. Ana ganewa? Sai Allah ya musu wannan dubara, sai Allah ya amshe su. Kuma ka je ka duba, ga mutum a unguwa tantiri ne a unguwa wanda ya matsa wa mutane, maimakon ya mutu a huta, a'a, sai Allah ya duba mai ɗaukan nauyin al'umma a unguwa sai ya ɗauke shi. Ana ganewa? Wanda yake shiga cikin sha'anin al'umma ya warware musu matsalarsu, ko da kuɗinsa, ko da lokacinsa, ko da shekarunsa, ko da iliminsa, ko da wani abu da Allah ya bashi, mutumin da yake mai amfani cikin jama'a, sai Allah ya ce shi yake buƙata a ɗauko mashi. Wannan tantirin yana ci gaba da tsula tsiya, wanda da za a ɗauke shi habbuki za a yi. Jama'a muna ganewa? Wannan hikima ce ta Ubangiji. Akwai mutumin da zai mutu, fa ya mutu bi mautihi khalqun kathir. Mutum ne zai mutu, amma mutane da yawa za su mutu da mutuwarsa. Shi ne ya mutu, amma dalilin mutuwarsa mutane da yawa sun mutu. Baka taɓa zuwa inda aka yi mutuwa kaga manyan mutane sun faɗi ƙasa suna cewa yau na zama maraya, mutum yana juye-juye. Ubansa fa ya daɗe da mutuwa, amma bai zama maraya ba sai yau. Saboda me? Wannan mai amfani da ya rasu yau. An gane magana take? Yana cewa yau na zama maraya. To akwai irin waɗannan mutanen. Allah yana da hikimomi da yawa wajen zartar da al'amura cikin bayansa. Wannan tsari ne na Ubangiji. To da haka bayani ne na hikimar abin da ya same su. Shi yasa Allah ce qad khalat min qablikum sunan. Sun wuce, sun shuɗe al'ummomi, jara na hawa hadha alal umami alladhina kanu min qablikum. Irin wannan abin da ya same ku na shan wahala a ranar Uhudu ya faru da al'ummomin da suka zo kafin ku, min ittiba'il anbiya, wato cikin mabiyan annabawa. Thumma kanatil aqibatu lahum, sannan ƙarshen al'amari ya zama su suka yi nasara. Shi yasa Hirakal sarkin Romawa da yake wa sarkin Maka tambaya, yana tambayan Abu Sufyan, ya ce zan maka tambayoyi akan wanda ka ce annabi ne cikinku, kuma ina so ka zo gaba ka gaya min gaskiya. Ya ce wa na bayansa in ya mun ƙarya ku ƙaryata shi. Ko? Daga cikin tambayar da ya masa shine mahallu shahid, ya yaƙi yake tsakaninku da shi? Kun taɓa yaƙi da shi? Ya ce ƙwarai, mun yi faɗan Badar, mun yi faɗan Uhudu da shi. Ya yaƙin ya zama? Sai ce yaƙi tsakaninmu da shi wannan ai sijalu ne, wato canji ne, yusibu minna wa nusibu minhu, wata ran yayi nasara kan mu, wata ran mi nasara kan shi. Sai Hirakal ya ce wa haka zan rusul, haka annabawa in Allah ya aiko su ai ta yaƙi da su, wata ran su yi nasara, wata ran a yi nasara kansu, thumma takunu al'aqibatu lahum, sannan ƙarshe ya zama nasu ne, sai su rinjaye daga ƙarshe. Amma daga farko Allah bai ba su dama su rinjaye kai tsaye daga farko, a'a, su rinjaya a rinjaye su, su rinjaya a rinjaye su, amma ƙarshen al'amari kuma wajen wa yake koma? To haka shi yasa kaga ƙarshen al'amari Allah ya ba annabi nasara, ya ƙwace Makka, ya ƙwace Madina, ya ƙwace Ta'ifa, ya ƙwace yankin Larabawa. Shi yasa Hirakal tun da shi ba jahili ba ne, sarki ne mai ilimin littafi, sai ya ce in dai yadda ka faɗa haka yake, babu sarki a cikin zuri'arsu, da akwai sarki a zuri'arsu sai mu ce yaro ne ke neman mulkin gidansu ya taso yake so ya karɓi mulkin gidansu, to ka ce ba su da sarki. Sannan na tambaye ka ya taɓa yin ƙarya, ka ce tun da yake bai taɓa yin ƙarya ba. To ma kana liya da alkaziba ala nasi wa yakziba ala Allah. Ba yadda za a yi mutum ya ƙi wa mutane ƙarya kuma yi wa Allah ƙarya, bai yiwuwa. Ana ganewa? Ya ta kawa ce in dai yadda ka faɗa haka yake, wala saufa yamliku ma tahta qadamayya hataini. In dai yadda ka faɗe shi haka yake, bai taɓa ƙarya ba, gidansu ba sarakuna ba ne, sannan ga yadda yaƙi yake tsakaninku, sannan mabiyansa masu rauni ne, kuma ƙaruwa suke ba sa raguwa. Kai in dai yadda kai bayaninsa haka yake, da sannu zai mallaki abin da nake a kai yau, kujeran nan sai ta koma ƙarƙashinsa. Shi mai ilimi yana gane in lokacin shi ya zo, idan lokacinsa ya wuce. Bambancin mai ilimi da jahili.
Kamar yanzu a baka aikin wa'azi, a ce za ka yi ma 'yan boko wa'azi ko za ka yi ma waɗanda ba boko ba arabi, gara ka zaɓi 'yan boko. Ana ganewa? Saboda ɗan boko ya san hujja, ya yadda da iliminsa, ya yadda shi lauya ne, wannan ya yadda shi injiniya ne, kuma injiniya ya sallama wa lauya cewa lallai lauya lauya ne. Idan doka da rikici ta shigo sai ya nemi lauya. Shi ma lauya ya yadda cewa in zai yi gini sai ya nemi injiniya, ko in za a gyara wuta sai ya nemi injiniya. Haka ne kenan, alkullu ya tarifu bi ghairihi bima indahu min al-ulum. Kowa ya yadda ɗayansa yana da ilimi. Shi kuma mutumin da yake jahilun murakkabun, ba ilimin hagu ba na dama, shi fa gaba ɗaya da ka yake yi. Shi yasa kaga da aka zo da rikicin nan na maganar takalmin manzon Allah, aka ɗebi jahilai, saboda shi kawai ai wanda ya wannan waƙar ai jahili ne, ba malami ba ne, mawaƙi ne kawai ya furta wannan magana cewa takalmin annabi ya fi kowa. Ba Allah ya ce ba, ba annabi ya ce ba, ba wani malami aka samu. Shi yasa aka kalubalance su, aka ce su kawo littafin wani malamin musulunci da ya taɓa rubutawa a ilmance a littafinsa cewa takalmin annabi ya fi kowa. In akwai su kawo, in akwai su kawo. Har yau ba wanda ya kawo, sai zage-zage. To su jahilai suna so a kama zage-zage, domin a zage-zagen ne suke nasara, amma a ilimi ba sa nasara. A nan idan ba ilimi gare ka ba, kana auna abu ne da ka sai ka ɗauka kamar wani magana ake na rage girman manzan Allah. Wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya rage girman Annabi Muhammad, babu shi. Amma mu abin da muke cewa shine kada a yi wa annabi ƙarya, a faɗa abin da bai faɗa ba, tunda ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya min ƙarya da gangan, annabi ya ce falyata bawwa a maka da minan nar, ranar lahira shi da kanshi ya nemi wurin zaman sa a wuta. Yi wa annabi ƙarya akwai haɗari ko babu? Idan yanzu na same ku kun zo kuna saurare na, sai na ce muku takalmin annabi ya fi kowa, so ya kamata in ba ku ayar da na karanto wannan, shine evidence ai, ko ba haka ba? Idan ban da aya, in ba ku hadisin da annabi ya faɗi haka cewa takalminsa ya fi kowa. Inda haka ne akwai mai ja? Babu shi. Yanzu misali yawun manzan Allah, shi kaɗai ne ɗan adam da ake shan miyonsa, ba a shan miyan Shehu Tijjani ko Inyasi, duk ba a shan miyansu, amma ana shan miyan manzan Allah. Ana ganewa? An wa annabi ƙaho, an wa annabi ƙaho, aka fitar da jini a jikinsa. Bayan an fitar da jini, wanda aka ba ya zubar da jinin, da ya je zai zubar sai ƙasa ta buɗe za ta, sai ce a'a, kawai sai ya shanye. Ya dawo ya ce jinin nan ya ce ya shanye. Aka ce mishi to kai da wuta har abada. An lura? Yanzu akwai wani wanda zai ce a sha jinin shi, shi kuma wa daga ina ya bullo? Waye shi? Sai dai ka sha datti. Duk wani shehi da ya kaki ya tofa ma majina, ƙazanta ya maka, illa manzan Allah. Ummuna Aisha ta tashi tsakar dare tana laliban ruwa, bata sani ba sai ta shanye bawalin manzan Allah, ta ɗauka ta shanye. Aka ce ke da ciwon ciki har abada. Ana ganewa? Za ka haɗa kanka da annabi? Abin da ya sa aka yi wa'innan mutane inkarin maganar takalmi shine na farko ba aya. Kun lura da magana? Ba aya, aya bata faɗa haka ba, hadisi bai faɗi ba. To zuwa ya faɗa? Fada bege. Fada bege malami ne? A'a, mawaƙi ne. Mawaƙa nawa ne a gaban manzan Allah wanda annabi ke ba su dama su faɗi ma? Cikin su ya taɓa faɗin haka? Me yasa shi yau ya zo ya faɗa? Ina dalilin sa? Babu. To shikenan sai mu bar magana haka. Jama'a muna gane wannan? Kuma akan haka muke. Idan abu ya lalace ya zama kamar misali takalmi ya tsufa, annabi yana ɗauka ya ce wannan aje a jefar, saboda ya me? Ya tsufa. Shi kuma mutum darajarsa ba zato ba ne, ba tsammani ba ne. Allah ne ya ce wa laqad karramna bani Adam.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات.
Allah ta'ala ya ce wa laqad karramna bani Adam. Ko nan muka tsaya saƙon ya fita. Allah ya ce ɗan Adam mun mutunta shi, mun karrama shi.
Shi yasa ba a yadda mutum in ya mutu ko da kafiri ne ku bar gawar shi tsuntsaye suna ci ba, a'a, a tona rami a jefa shi, aƙalla dai a rufe shi a mutunta shi. Waye ba da wannan umarnin? Allah. Lokacin da ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Adam ɗaya ya kashe ɗaya, bayan ya kashe shi ya rasa yadda zai da gawan, fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
Allah ta'ala ya aiko hankaka, suka zo suna faɗa, ɗaya ya kashe ɗaya, sai ya tona rami ya rufe shi. Ana ganewa? Allah ne ya turo su don su koya ma wanda ya kisan kai yadda zai birna gawa. Kaifa yuwari sawata akhihi, har ma a ce kai cona, a ce tsuntsu ne zai koya mun yadda zan.
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Sai ya ce a dunkule dai abin da nake so in kawo shine, kaga yanzu wannan Allah da kansa ne ya nuna yadda za a girmama gawan mutum. Haka ne? Saboda mutum yana da me? Yana da daraja. Wa ya ce mutum na da daraja? Allah da kansa. Sannan da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ɗakin Ka'aba ɗaki mafi girma da daraja a bayan ƙasa, babu wurin da ya kai ɗakin Ka'aba girma da daraja. Nassin ƙur'ani da nassin hadithi. Sai annabi ya ce duk da darajar ki ya kai ko ya kai ɗakin Ka'aba, ran musulmi ɗaya ya fi daraja a wurin Allah akan ɗakin Ka'aba. A rusa Ka'aba ya fi sauƙi akan a kashe ran musulmi ɗaya. An lura? Ɗan adam yana daraja ko bai da shi? To idan ka ɗauki waccan magana ka kama ma'auni, to har sai ka kai kan mutumin da baka zato. In ka ce takalmin annabi ya fi kowa, kana nufin hada annabawa, ko ba ka ba? In ka ce kowa fa, shi yasa musulunci idan muka sauka daga kan abin da aka ɗora mu, muna iya bacewa. Me aka ɗora mu akai? Alkitabu was sunna. Duk wanda ya magana ya kawo ayar da ta goyi bayan maganarsa ko hadisi. In ba ya da shi to ya ja baki ya yi me? Ya yi shiru. Idan ba wannan tsarin muke akai ba, ruɗani ba zai ban mu ba. Yanzu wannan ya jeho wannan magana, yanzu magana mai ta haifar, yau kwana 2 ko 3 ana biki a Zaria ne, ana ta biki ranar takalmin manzan Allah. Ya riga ya zama ibada kuma. An lura? Ya riga ya zama mai? Ya zama ibada. Kuma a haka nan gaba generation masu zuwa ba za su ɗauka 2025 aka ƙirƙiro wannan abin ba, sai su ɗauka addini ne. Ana ganewa? Duk wasu shirme da ake yi a yau, wannan Tijjanin da ya zo da su ko Inyasi, duka kwanansu nawa da barin duniya, amma sun rushe abin da aka yi ɗaruruwa da dubbin shekaru. Muna gane illa bida? Kwanan nan fa suka bar duniya. Yaushe ne Ibrahim Inyas ya zo Najeriya? 1970 nawa ne? 75. Kwanan nan ne fa. Yawwa, shi yasa kake ganin hoton shi. Inda mutumin da ne za ga hoton shi, sai Ibn Taymiyyah da akwai hoton su? Babu. Saboda mutane ne magabata. Amma wannan jiya jiya ya zo. Amma a ce maka wai so ake a kai gabar da za a ce takalmin Ibrahim Inyas, ana ganewa, ya fi kowa. Amma a hankali ake tafiya, a hankali kafin a kai can. So ake a kai can. Kuma duk wannan ba shi zai fushe mu ba. Mu abin da ya zo da mu duniya shine mu bauta wa Allah, mu san waye Allah, mu bauta masa. Shi ya zo da mu duniya. Kuma dan muna jin tsoronka a bai hana mu faɗi gaskiya ba, wannan ba zai tsorata mu ba. Ba za mu sauka akan gaskiya ba dan mu daɗaɗa maka. Shi yasa za ka ga mai yin masu wannan maganar ba masu ilimi ciki, sai marasa ilimi ko masu son rai. Wannan an aiko min tambaya kan wannan magana, ban san iyaka ba. Ni kuma sai in ce wanda ya faɗa ku tambaye shi dalili. Mutum zai yi min text ko WhatsApp, wai ina wannan magana da aka faɗa, ina hujja? Sai in ce a'a, ba ni na faɗa ba, wanda ya faɗa ya kawo me? Ya kawo hujja. Ni ma yana kawo hujja zan bi. Ni ya kamata in kawo hujja ko wanda ya faɗa?
Eh, wanda ya faɗa ya kamata ya kawo me? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo hujja ku in kuna da gaskiya. Shi yasa dai kullum muke ƙara wasiya matasa, wallahi ku je ku yi karatun addini. A wannan zamanin in baka san addini ba, wallahi kana iya shiga 'yan tsarin ba Allah. Akwai 'yan ba Allah kwata-kwata, ko ka faɗa wa'innan ƙungiyoyin da za su halakar da kai. Haka suke, ga sunan muna da su da yawa, mutane da dama. Wai kowa Allah ne, kuma tun ana yi a ɓoye, a abin ya fito me? Ya fito fili. Kai ma Allah ne, kai ma Allah ne, shi ma Allah ne, ni ma Allah ne, kowa Allah ne. Don Allah ka duba wannan ɗanyen magana, ɗanyar magana. Kuma malamansu sai su shiru. Abin da yake bani mamaki kenan. Da za a samu wani a ƙungiyar Izala ko Ahlus Sunna ya ce kowa Allah ne, wallahi su Ahlus Sunna za su fara ya ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Idan wani ya fito ya taba annabi, za ka ga ba wanda suka fi tashi tsaye akan kare annabi irin Ahlus Sunna. Wayancan sai dai in taro za a ba da sadaka, nan ne za ka gansu da manya-manyan riguna, amma wajen aiki tukuru Allah ba ka ganin su. Lokacin da Abdul Jabbar ya fito yana sukar uwar muminai Ummuna Aisha, Abdul Jabbar na Kano, ɗan gidan Nasiru Kabara, maganganu yake yi yana siffanta annabi da miyagun siffofi. Daga cikin kalamansa har yana siffanta annabi da siffar bunsuru. Miyagun maganganu duk ga kasasuwa nan. Malamai suka yi ta complain abinda wannan yake yi fa in ma ƙwaya yake sha ya kamata a ce an ɗau mataki. Aka yi ta lurawa kafin daga baya gwamnati ta ba da dama a zo a zauna da shi. Aka haɗa shi da matasan malamai, ba ma manyan malamai can ba, matasan malamai. Ana farawa dai ya tara littafai ga sunan ɗaruruwa, amma ya kasa karanta guda ɗaya don ba hujja, sai dai zufa yake yana shan ruwa. Aka samu aka tura shi kurkuku, aka samu sauƙi. Munanan kalamai. Su Abubakar wannan baka cewa komi. A hankali ya fara, a hankali ya fara har ya kai inda ya kai. Su waye suka fito na fito da shi? Ahlus Sunna. Da ba daidai ba ne. Martabar annabi shine bin abin da ya karantar. In aka ce meye ma'anar Muhammadu Rasulullah? Ta'atuhu fi ma amara, tasdiquhu fi ma akhbara, ta'atuhu fi ma abara, wa Allah yu'badallaha illa bima shara'a. Wannan shine ma'anar Muhammadu Rasulullah. Ka gaskata annabi cikin abin da ya ba da labari, ko labarin ya maka ko bai maka ba dai ka gaskata shi. Ko ya ka ji labarin ka yadda dai, sai kai mai da'a cikin abin da ya ba da umarni. Sannan kar ka bauta wa Allah sai da yadda annabi ya koyar. In dai ga na annabi, ga salatin annabi, to aje wa fati nata. An lura, kai na annabi. Ko mun kyan na fati bai kai na annabi ba. Wannan shi na bai yi wa ce ga na wani mutum, ko da salatin Abubakar ne da salatin annabi, wane fi? Ga salatin Abubakar ga na annabi, kai za ka je kai na Abubakar? A taura fa aka ɗauko ana karanta gaban annabi, mun karanta da ku littafin Annabi Musa. Annabi ya fusge daga hannun Umar ɗan Khattabi, ya ce lau kana akhi Musa hayyan, da ɗan uwana Annabi Musa yana da rai, ma wasi'ahu illa tibai, shi kansa zai aje littafin shi ne ya bi wannan Qur'anin da na kawo, domin Qur'ani ya shafe komai. Ana gane wannan? Annabi Musa fa, annabin Allah Annabi Musa cikin ulul azumi, ina kuma a ce annabi ya yarda a aje magana shaɗo maganar wani shehi wanda duk ga bidiyo ne yana gaisawa da mata a 70 zai zo Najeriya yana gaisawa da mace. A to, ko ba haka ba? Don haka kar wani mutum ya baka tsoro ko da ka gan shi da katon rawani. A'a, qala Allahu qala Rasulu shine addini, shine addini kawai. Yauwa, Allah ka ji kanshin gumi, bawan Allah nan malam ya sha fama. Ka duba lokacinsa irin furejar da ya ɗauka, da an kawo kaza ce wannan ba addini ba ne, ai ta zagi, ba ruwan shi, ba addini ba ne, kuma haka zai tsaya. Ku gama yawace yawacen ku, dole ku dawo kan abin da ya faɗa. Shi yasa lokacin in ana taron Malaman duniya shi kaɗai ake kira a ƙasar nan. Sheikh Gumi shi kaɗai suke kira wancan shekaru. Kuma har yanzu kujerarsa da ke wakiltar Najeriya ba wanda aka ba. Kujerar tana nan haka nan, ba wanda aka ba. Yawwa, ka san Bahaushe ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Su sun san waye shi, ba su ga wanda zai cika kujerar ba ne har yanzu tukun. Ba su ga wanda, kuma ita kujerar ba gado ba ce. A sai ka cika abubuwa da yawa, sai ka zama kana da ilimin da gaske, sannan kana da natsuwa. Ko ba haka ba? Yau ba ban kaura ba. Allah ya gafarta wa Sheikh Gumi. Ya fa koma ga Allah, amma yau za a sa ƙasar ɗin shi ya warware muku matsala. Ka tsaya kan gaskiya, ko ka mutu gaskiya sunanta me? Sunanta gaskiya. To wannan kenan. Allah ka ɗora ba kan daidai. To haka dai mabiyan annabawa suke, yau su yi nasara, gobe a yi nasara a kansu. Don haka Allah ce fasiru fil ardi, ku ta yawo bayan ƙasa, ku ga yanda ƙarshen masu ƙaryata Allah ya kasance. Shi Alƙur'ani ya zo don yawa mutane bayanin al'amura ala jaliyatiha, al'amura ƙarara a gansu. Duk abin da ka duba Ƙur'ani babu, ka duba sunna babu, ka kiyaye shi. Wa kaifa kana al-umamul aqdamuna ma a adaihim. Alƙur'ani yana mana bayanin yadda al'ummomin baya suka ƙare dawa da maƙiyansu. Daga cikin abin da aka ce wa annabi fa, aja alal alihata ilahan wahida.
أجعل الآلهة إلها واحدا.
Wai su kafiran Makka,
إن هذا لشيء عجاب.
abin da yake ba su mamaki, suna da Allah 360 a cikin Ka'aba, Lata da Uzza da Hubal duk ga su nan, amma duk da haka suna shiga ɗan karen matsala. Ya za a ce Allah 300 ma ana shiga matsala, kuma kai ka kawo ƙwara ɗaya? Suka ce aja alal alihata ilahan wahida, yanzu ya mai da allolin duk ya dunkule ya mai da shi ƙwara ɗaya. Inna hadha la shay'un ujab. Kai wannan abin mamaki ne. Kaga wannan da ƙwaƙwalwa yake auna ba da ilimi ba, ko ba haka ba? Yawa shi ya ɗauka irin Allahnsa ne mai neman taimakon shi. Ai wannan allolin nasu in suka shiga wahala suna neman taimakon su, kamar mai bautar saniya da ta ji yunwa ta kama ihu, mai take nema? Harawa. Kaga yanzu kenan ita ke neman taimakon ka. Hai mala, ko duk Allahn da aka ce shi zai koma neman taimakon ka, ai Allah lalace. An lura ba Allah ba ne. Shi ko ya zo ne ya gwada maka duka waɗannan gaba ɗaya ba Allah cikinsu. Shi Allah ba ma haka yake ba. Jama'a muna gane wannan. Allah ba gunki ba ne, Allah ba sassaka shi aka yi ba. Shi ya zai mai da Allah guda ɗaya? Suka zo suka ce me yasa da aka tashi saukar da Qur'ani na a rasa wanda za a saukar mawa sai maraya? Kai abubuwa da yawa na suka. Suka ce da an saukar da Qur'anin nan ga wani babban mutum a ɗaya daga cikin garuruwan Makka, wani fitacce a Makka ko wani fitacce a Ɗaifa, da mun yi imani. Laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Ahum yaqsimun.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Nahnu qasamna.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Barakallahu fi.
ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Daga cikin abin da kafiran suka faɗa, suka ce laula nuzila hadha alqur'an, da dai ana so mu yadda sai a saukar da Qur'anin nan ala rajulin min alqaryatayn azim, a duba wani babban mutum fitacce a cikin manyan garuruwan nan guda biyu a bashi Qur'anin nan sai mu yadda. Sai Allah ya ce a tambaye su, ahum yaqsimuna rahmata rabbika? Rahamar Ubangijinka in ya tashi shafar wani bawa da rahama ta arziki ko ta annabtaka ko ta malinta ko ta kuɗi, in Allah ya tashi ba wani, su yake ba su raba ko Allah ke rabo da kanshi? Bi ma'ana Allah ne ya raba ya ba Annabi Muhammad wannan matsayi. Don haka duk mai son zaman lafiya ya bi shi, duk mai son kanshi da arziki ko dai ya bi shi ko ya taɓi. Ana ganewa?
Kaga su suna aiki in dai abu da ƙwaƙwalwa za a auna, ba da aya ba, ba da hadisi ba, da ganin mu. Malam, in dai ganin mutum ne yanzu ya ɓaci. Kaga na ai da gani ne, a tunani ne, da dai haka ya kamata Allah ya yi. Mutum yana gaya wa Allah ya yi abin da ya kamata. Idan mutum ya ci gaba da yin cewa haka ya kamata, sai ce da ma ba nan Allah ya sa ido ba, da ƙeya ya sa shi. Yadda mutum yana tafiya yana ganin bayan shi. Mutum nawa ne yake cin gyaran Allah? Da ma Allah kaza yayi, da ma Allah kaza yayi. Duka wannan shi yake jawowa. Ka tsaya duk abin da kaga Allah yayi to da hikima ne, kuma babu wanda ya kai Allah hikima. Duk abin da Allah ya sa a wani wuri, in ka cire shi ka sa a wani wuri ba zai yi kyau ba. Ka gwada yanzu da za a cire hancin mutum a mai da shi tsakiyar kai ko a da shi ƙirji, zai yi kyau? A cire idanun mutum a maida gadon baya ko ƙeya, zai yi kyau? Jama'a muna gane wannan? Da za a maida mutum yana tafiya kamar akuya misali, ko kamar rago da kafafuwan shi a ƙasa a daddafe, zai yi kyau? Yadda Allah ya tsari to haka tsarin ya dace. Babu wani wanda zai kawo wani samfari da zai fi na Allah. Jama'a mun fahimci wannan ko? So don haka akwai hikimomi idan Allah ya yi abu. To annabawan da suka gabata yadda suka kare da ainihin al'ummominsu, Allah yana ba mu labari. Alƙur'ani Allah ya ce wa hudan wa mau'izatan, wato shiriya ne, wa'azi ne, yana ɗauke da labarin waɗanda suka zo kafin ku. Idan ba alƙur'ani ba, ina za mu ji labarin Fir'auna? Ina za mu ji labarin Hamana? Ina za mu ji labarin Ƙaruna? Wanda duk wanda ya kuɗi a yau bai kai Ƙaruna ba. Bai kai Ƙaruna ba. Duk wanda ya iya fada irin mugun mutum da yake tare da shugaban ƙasa ko gwamna ko wani malam, bai kai Hamana ba. Duk mutumin da ya zauna da Hamana sai ya halaka. Mafi yawan bala'in da Fir'auna ya ɗanɗana wa mutane ba idea ta Hamana ce. Ana ganewa? Shi Fir'auna shi ke yi, mugu ne lamba ɗaya, amma shi Hamana shi yake kawo shawara. Yanzu ranka ya daɗe, a bar Banu Isra'ila su tafi, wa zai maka noma, wa zai maka kiwo, wa zai maka wahala in ka bar su suka tafi? Sai Fir'auna ce to su zauna a ci gaba da gana musu azaba. Shi ya kawo shawara, to tunda an yi mafarki za a haifi ɗan da zai zama sanadiyyar gushewar mulkin ka, da sun haifi ɗa kawai ka yanka namijin. Bahaushe ya ce ba a mugun sarki sai mugun mai bafade. Ana ganewa? Kuma ko a yanzu ka kalli shugabancin da ke tafiya a Najeriya, eh? Ka kalla ka gani. Na ba da misali da gwamnan jihar Jigawa. Ko a satin nan na gan shi a wani kilif, kila kun gani, ya ba da wani aiki ko kankare ne aka yi, amma an ana bugawa kawai ƙasa na fitowa, bi ma'ana ba siminti, abin ba a yi da ƙarfin da yake so ba. Shine za a ce maka gada ta fashe ko gada ta karye. Yana faɗa. Gwamnan jihar Jigawa sunan shi Namadi ko? Yawa, Namadi, ban riƙe sunan shi ba, Namadi. Wannan gwamnan jihar Jigawa yana cikin wanda nike kyautata masa zato. Idan ya ba da aiki yana zuwa ya duba aikin, kuma idan ba a yi da kyau ba ya faɗa. To wannan kaga shine amana. Kar ka zauna kawai a government house, dole kana zuwa kana mai. To yana daga cikin mai zuwa yana yi. Jama'a muna ganewa? Yanzu waɗanda ke tare da shi ne fa za a ɗauki kwangila a ba wani dan ya ɗan samu wani abu ko, amma sai ya ci amanarsa, sai ya yi abu mara kyau. To haka ake samu. Hatta da azumin watan Ramadan yau ina ganin kilif uku daban-daban a wuri daban-daban waɗanda aka ba mutane kwangila zuwa su dafa abinci su ba mutane, sai su ba su abinci mara kyau. Sai ka ga wanda suka ba da abin su zo suna complain, haka aka ce a yi, wani ma da ɗan ƙosai ƙwara biyu ko uku. An lura ba a yi abin da ya kamata. Jama'a muna gane wannan? Ashe kaga wa'innan miyagun ba gwamnati kaɗai ke da matsala ba. Gwamnati kan ai matsala ta ba ta kirguwa dama mun sani, amma mu ma na ƙasan muna da kirki ne. Da aka ce ka yi titi ka yi mai kyau, da aka baka gyaran makaranta ka yi gyaran mai kyau, da aka ce ka yi abu kaza ka yi abin da ya dace. Shine fa halin da muke ciki, shine halin da muke ciki. Ai wane ya cuce ni, an zo ana so a yi teaching baka da ilimi, kuma ka ce dole ka zo malamin makaranta. Akwai adalci? Wai lokacin wancan abin nan tsohon gwamnanmu na jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufai, ya shirya competency ko test. Wai a zo a gwada malamin makaranta a mai jarabawan primary 4 da primary 3 ya faɗi. Wai kuma ana so ya ci gaba da karanta. Ba malami ba ne asali, 'yan barandan siyasa ne.
Mutum ne ya ci zaɓe, ɗebo yaransu kawai ya zuba su a primary school, yana biyan su kuɗi. Shine ya ce dole a tantance, sannan waɗanda suke da gazawa za a kai su siyo NCE, kuma ana ci gaba da biyan su. Me laifinsa? Dan da ita siyasa ba ta da aiki sai suka. Mu da muka zauna a jihar mun ga amfanin Malam Nasiru El-Rufa'i, kuma har gobe ba mu ga wani kamar shi ba. Ta gaskiya guda ɗaya ce, in ba ka san mutum ko ba ka san shi, ka je ka ƙi shi, amma gaskiya guda ɗaya ce. Wani yana cewa ai an kori mutane, an raba su da abincinsu. Hanyar nema abinci da yawa, malami daban, wanda ba malami ba daban. Ni da na karanta education misali, shine abin da na karanta, ya nuna maka ni malamin makaranta ne. So wanda bai karanta education ba, ba malamin makaranta ba ne. Wannan kawai shine, ita ce magana gaskiya. Lecturer nawa aka tura ce je ka karanta education? Wanda bai karanta education ba malamin makaranta ne? Ba malamin makaranta ba ne. To ya za a zo a cusa wanda bai? Idan aka samu malami mai rauni, dole a samu ɗalibi mai rauni. Aikin gwamna ne ya bincika. Lokacin El-Rufa'i ne fa aka samu ghost workers sama da 6,000. Me za a ce da Hausa? Sama da 6,000 ma'aikatan bogi, kuma ya fitar da su. Don Allah, ya kamata ka zuba mutane kana karɓar kuɗi fi sabilillahi? Wannan daidai ne? Mu cire siyasa, mu yi domin Allah, ko mu sani Allah zai tambaye mu. Ma'aikatan bogi sama da guda 6,000 aka dakatar, in ba bincike za a samu haka? Ya yi sammako, ya je asibiti daban-daban, ya kama asibitin ba likita, suna can suna kwance a gidansu, mara lafiya kuma suna nan suna ihu. Nawa aka yi? Wani lokaci ya je a keke napep, wani lokaci ya je a mashin. Idan kana da matsala da mutum taka ta siyasa, in yayi daidai ka saba da adalci, shine magana Allah. Nan yayi daidai amma can bai daidai ba. Ko kwanan nan ina jin wasu suna surutai, ya ci mutuncin almajirai, ya yi kaza, ya yi kaza. A'a, wannan almajirancin dole a gyara shi. Wannan shine ra'ayinmu kuma shine fahimtarmu. Jiya ba yau ba ce, yau kuma ba mu sa abin da gobe za ta zo da shi ba. Bai yiwa ka ɗebo 'ya'yanka ka zo ka zube su, ba ci ba sha babu kula. Ba haka yaran suke yawo ba? Ga sunan muna gani, yaro ba wanka, duk jikin shi ya faffashe, ya shiga wani irin hali. Su malaman da suke cewa a yi haka suka bar 'ya'yansu. Bai yiwa ka tura ɗanka ya je ya karanto Faransanci, ya karanto Turanci, ya je Ingila ya zama dakta, ya samu PhD, ka ƙyale ɗan wani ba karatu. Ba ka da adalci. Kowane ne ka duk malintarka, domin Annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Bai yiwa ka haifi 'ya'ya biyar ka zo ka zube wa alaran masu. Muka ce wannan ba zai yiwu ba. Ba mu yadda a kashe almajiranci ba, kuma ba mu yadda a yi wa almajiranci shishigi ba, amma mu abin da muka yadda shine duk uba da ya kawo ɗansa ya ɗau nauyin ɗansa. Shine magana da muke. Duk uba da ya kawo ɗansa makaranta ya ɗauki nauyin wa? Nauyin ɗansa. Ina da boarding school, yara ana kawo su su yi hadda Ƙur'ani a gidana, amma ni ma ina kai 'ya'yana level ɗin da ban kai wannan ba, ban da wannan manyan azuzuwan. Idan suna buƙatar sabulu ni za su kira, in suna buƙatar omo ni za su kira, in suna buƙatar abinci ni za su kira. Me yasa? Dan ni na haife su. Tunda Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Allah ta'ala ce wanda aka yi masa haihuwa shi zai ciyar da ɗan da mai sutura da komi, kuma da kyautata, ba yadda ya ga dama ba, yadda ya dace. Ashe responsibility na yaro yana wuyan wa? Yana wuyan ubansa. To ya za a aje wa titi ya ciyan maka? Wannan shine abin da Malam Nasiru ya faɗa da shi. Kwanan nan na ga clip na wani gurgu, Allah ya sa waninku ya gani, yana bayanin shi beneficiary ne na shirin Malam Nasiru El-Rufa'i, yana nan yana minista lokacin da ya fara kama almajirai, ba tsine masa ake ba. Ni na je santar ba ɗaya ba biyu ba a Bwari Area Council, karamar hukuma ta, inda ya yi duk gurgun da aka kama za a kai shi a koya mai sana'a, a bashi abinci sau uku a rana, a koyar da shi sana'a. Wasu sun yi digiri daga wancan lokacin zuwa yanzu. Ɗaya ma ma'aikaci, shi wanda yake bayanin ma'aikaci ne shi yanzu yana taimakon mutane, gurgu ne fa gashi zaune. Jama'a mun lura, shin taimako aka yi masa ko ba taimako ba ne? Yana bara an mai da shi mutum.
Shine wannan gurgun yake cewa duk mai zagin El Rufai akan ya kwashe mu almajirai, wallahi bai san gatan da ya mana ba. Tafiyarsa ne wannan wurin ya mutu. Wurin yana cikin yankin gaba da Buhari in ka wuce law school. Ko ba haka ba? Ya gina wurin da za a kai almajirai a koya musu sana'a. Don Allah, wannan rage barna ne ko ba rage barna ba? In za mu yi abu, mu tsaya mu yi shi saboda Allah. Wannan abin fa dole ya tsaya. Me yasa Yarbawa ba sa bara sai Bahaushe? Me yasa sauran kabilun ba su yarda da bara ba sai mu muke yi? Kaga mutum tiƙeƙe da shi, lahiyar shi lau, wani ma hannu ɗaya ne bai da shi sai kama bara. Hannu ɗaya lasisin bara ne? Hannu ɗaya, dan kana da hannu guda lasisin bara ne? Ba ka iya juya kwandon tumatir da hannu ɗaya ka sayar fi sabilillahi? Mu gaya wa kanmu gaskiya. To wannan abin da ya yana minista, waɗanda suka amfana su suke bayani. Kaga wa shahida shahidun min ahliha kenan. Jama'a, muna gane wannan? Me nake so in kawo mana? Wani ya fito ya ce wai an kori almajirai don haka ana faɗa da Allah, a ƙarya yake. Domin an hana bara, ba faɗa da Allah aka yi ba. Hana bara ba faɗa da Allah ba. An lura? A'a, babu inda musulunci ya zo da bara. Eh, babu inda musulunci ya zo da bara da roƙe-roƙe. Har gobe ba za mu daina faɗin wannan ba. Kuma duk wanda yake goyon bayan bara, mu mun ba shi goron gayyata. Kowane gidan talabishin, kowane gidan rediyon duniya ya gayyace mu, ya zo ya kare bara a musulunci, ya gaya mana falalar bara da roƙe-roƙe da yara suke. Kuma a wannan zamanin ba mu ce dole ba, amma bai daga cikin adalci ka ƙyale yaro ba karatun boko a wannan zamanin. Yanzu wannan bokon da ake ya zama necessity. Ni a fahimta ta ya zama necessity. Ba kana boko ba ne kadai don ka samu aiki. Gwamnati ba ta iya ba mu aiki mu duka. Ana ganewa? Na ga mutum a ɗaya daga cikin jihohin Najeriya, masters gare shi, amma kiwon kifi yake yi, ya ce baya iya ma gwamnati aiki. Na shiga gidansa, na ga irin yadda yake rayuwa, mai rayuwa cike da ni'ima da jin daɗi. Yana yanzu dan yana da masters zai hana shi kiwon kifi? Ba ilimi ba ne shi ma kiwon kifin? Jama'a, wai me yasa al'ummar mu kanci yake kullewa? Jiya dan uwa Professor Pantami yana yin wannan magana akan mutanen da ke bugo waya a ba su kuɗi su kashe. Gwamnati na iya ɗaukan mutum kamar mutum miliyan 5 ko 10 a koya musu sana'a ta zamani daban-daban daban-daban don a yaƙi mai jahilci da talauci. So ni ga fahimta ta, kowane yaro yana da haƙƙi a kai shi makarantar bokon nan. Bokon nan ba kafirci ba ne. Bokon nan ba kafirci, kuma mu ba za mu yarda da Boko Haram ba. Ba haram ba ne. Bai yiwa a jirgin sama ka hau ka tafi Makka kuma ka zo kana zagin boko. Anya kana da ƙwaƙwalwa? A'a, a yi jirgin sama ka hau ka tafi Makka, ana ɗaukar ka hoto ka je Makka a jirgin sama. Jahilai suka jirgin sama? Saboda Allah, in dai banda tanakudi, ba ka so wata ran mu 'ya'yanmu su yi jirgin saman? Ba ka so wata ran 'ya'yanmu su yi kere-kere? Ni fa abin da yake ban mamaki, wai mutum yana faɗa da wani sai ya mai da faɗan na musulunci, kamar shi ne musuluncin. Hasali kuma abin ba haka yake ba. Shi yasa idan mutum bai da daidai, ila a nan na sha a karatu ku ji na rafki wannan Malam Nasiru Rufa'in akan inda ya tafka mutane shirme. In ya shirme dole a gaya masa waye shi, mutum ne kamar kowa, dole in ya shirme a gaya mai, amma kuma inda yake da daidai a gaya mai daidansa. Kuma mutum ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, in yayi daidai za mu ce yayi daidai, in kuma yayi rashin daidai za mu ce yayi rashin daidai, tunda ba siyan mu yayi ba. Dole a faɗa abin da yake daidai. A wajen kora almajirai, wai yanzu an ce wai Wike yana faɗa da musulunci saboda ya kwashe masu bara. Wato wannan bara ce musulunci, ana faɗa da musulunci, ba faɗa da musulunci yake ba. Kwashe mabarata yayi daidai, muna goyon bayansa. Wannan kawai shine. Amma in yayi kuskure ba mu goyon bayansa, amma in yayi daidai muna goyon bayansa. Mu riƙa ƙoƙari mu saba wa zuciyarmu da rashin son rai. Wallahi jama'a, ya kamata gwamnati ta sa dole kowane uba sai ya kai ɗansa makarantar boko. Dole. Yanzu ne lokacin da ya dace ma a riƙa kama yara kai su makaranta. Mun ji labari lokacin ba a haife mu ba ko ba mu zo ba, an ce da kama ka ake kai ka makaranta. Da ni dai ban tadda lokacin ba, Allah ya sani, yau ba shekaru na ni ba, amma na ji labari. Yanzu ya dace a kama mutane. Ka ga yara a titi suna yawo da buhun bola, iyaye sun ci amana. In ka san ba za ka ɗau nauyin yaro ba, kada ka haife shi. Kawai ka haife shi, kawai ka je ka family planning, ka haife shi, kar ka haifo wa mutane matsala.
In kuma ka san za ka tsaya tsakaninka da Allah, sai ka haihu. To tsakani ga Allah jama'a, waɗannan abubuwa sai an gyara su. Duk wanda ka ji ya ce maka wai dan an hana bara ana faɗa da musulunci, wallahi ra'ayinsa ya faɗa. Wallahi ra'ayinsa ya faɗa. Kowane uba ya ɗau nauyin ɗansa, ya ciyar da ɗansa, ya shayar da ɗansa, ya masa sutura. In kuma maraya ne, sai a yi mai, sai a rubuta shi a cikin mai marayu. Kila masallacin nan bai rasa asusun da zai ɗauki nauyin maraya. Wuzin wannan kwamitin masallatan gurin za su ɗauki nauyin wa marayu. Yanzu haka makaranta ta marayu sun kai 70% islamiyya ta. Idan maraya ya samu sponsor, sai in ce to ga yanan, sai ya zo a gaya mai package in yadda abin zai yi da kaza da kaza. In maraya ya samu sponsor, sai ya ɗauke shi. Idan ba a samu ba, yana wuyana. Amma in maraya ne, amma yaro in na san uban shi, kamar da an ce umin ƙarya kwanan baya ka zo da wasu yara uku, uban su yana yawo kawai katon banza, aka ɗebo yara aka zuba a makaranta ba sa biya. Ina bincike na gano, na ce kuma da mai yayansa. Muna ɗaukan marayu ne da masu da uba, kuma Allah ya ce a ɗauki maraya. Amma wannan ga uban ya je ya aiki, idan bai da aiki ya zo mu bashi aiki. Akwai dako, akwai ayyukan ƙarfi, kuma yana da ƙarfi da lafiya, ya je ya aiki biya yayansa makaranta. Bai yiwuwa fa society mu na Hausa Fulani ya ci gaba da tafiya a haka, ko ba haka ba? A ƙasa mu ne ba mu da karatu, kuma mu zo muna zagi cewa wai a gwamnati an cuce mu. So nawa muke zuwa yawon neman 'yan sakandare su shiga soja, ka ga yaran mu ga sunan birjat ba secondary certificate, sakandare ba su ba, kuma su zo suna zagin mutane a ƙasa wai ba a yi da su. To ba jahili ne kai kawai, magana kenan kawai, jahili ne kai, ka je kai karatu kawai. Wannan bokon mu muna ƙirga shi dole ne, yin sa ma yaƙi ne, rashin sa ne ma haramun ne. Al'umma ta zauna ba ta da ilimin zamaninta, sai a cuce ta. Jama'a muna ganewa? Kar a zo an yi fada da Boko Haram na direct, a zo ana mana indirect Boko Haram. Hana yaran nan karatun boko wani indirect Boko Haram ne. Ana ganewa? Ko da yaron zai girma ya shekara 15, sai kaga ya riga ya fi ƙarfin mai makarantar, haka zai ci gaba kawai. Ba za mu yadda da wannan ba. Wannan magana da nake za mu sha zagi, wallahi ka zaga sai ka gaji, gobe in maimaita, jibi in maimaita, haka za mu yi ta yi, kuma mun san masu hankali na ganewa. Dama haka shi Allah yana magana ce liqaumi yatafakkaru, a ba da kowa Allah ke magana, da masu hankali yake yi. Allah ka taimake mu. So don haka ƴan uwa, abubuwan ba a cewa komi, matsalar ta kai matsala, kuma dole a yi magana a irin wannan bagire da muke, saboda a samu mai samu gyara. Allah ka ba mu iko mu gyara. Wayanda Allah ya hore suna da arziki, su mai da hankali wurin investing a ilimi. Ana ganewa? Kar ka ce wai dole za ka yi buɗe makaranta ne don ka samu kuɗi. A'a, in dai tunaninka kuɗi ne kaɗai, wallahi ba za ka taɓa taimakon yankinka ba. A yau university nawa gare mu? A yau magana da muke, university nawa gare mu na 'yan arewa? Kaga an mana nisa a ilimi. Ana ganewa? Sai mutum ya ce maka wai ai mun fi kowa yawan ma da ta Qur'ani. Wannan abu ne mai kyau, amma dole ya zama muna da me wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka. Haka Allah ya faɗa.
وابتغ فيما آتاك الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك.
Wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, cikin abin da Allah ya baka ka yi yunkuri ka nemi lahira da shi. Amma Allah ya ce kar ka manta rabanka na duniya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Jama'a muna gane wannan? Don haka kada ka yadda ɗanka bai yi boko ba, kar ka yadda ɗanka bai karatun addini ba. Ba mu yadda a ba yara boko zalla ba su fanɗare wa Ubangiji. Ba mu yadda a ba su addini zalla ba ya zamani ba su dawo suna faɗa da zamaninsu. Duk abin da za a kawo na ci gaba sai sun yaƙai. Ko ba haka ba? Muna so al'umma ta tashi da wayewa addini da wayewa mai zamani. Haka muke fata, saboda mu ga al'umma mu ta ci gaba. Muna gani aka ɗauki Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, aka ba shi ofishi, ba a ba shi domin shi alarma ba ne, ba a ba shi domin shek ba ne, Ba a bashi domin addini ba, an bashi ne domin ya san abin da aka bashi. Kuma wallahi bai kunyata mu ba. Professor Isa Ali Pantami bai kunyata mu ba. Award dai da aka bashi, kila ko shi bai iya kididdige su ba, daban-daban, kuma daga Turai, daga ko'ina a duniya, kuma har yau duniya ta yadda ya iya. Bai kunyata mu ba. Kuma yanzu haka yana zaune yana ce yana tafsiri. Iliminsa na boko ya sa ya faɗa da addini? A'a. Iliminsa na addini ya sa ya faɗa da zamani? A'a. Jama'a, mun lura, haka muke buƙata al'umma mu ta zama. Ba mu ce kowa ya zama irinsa ba, amma at least ka zama kana da wayewar kai. Shine damuwar mu ce muke fito da ita. Duk wanda zai mana gyara a jagoranci ya kula da irin wannan lamura, muna roƙon Allah ya taimake shi. Wanda zai mai da al'ummar mu baya saboda kada ya ɓata musu rai, ka san shi dan siyasa a hankali yake takawa, bai so ya ɓata da kowa. Masu sai da albasa na shi ne, masu sai da tumatur na shi ne. A duniya in dai baka zama munafuki ba, baka iya wa mutane biyu da suke da saɓanin ra'ayi kai musu daidai, bai yiwa, sai dai ka goyi bayan ɗaya. Amma in ka zama munafuki sosai ƙwararre, ka ce sakaina mai iya mai yau kana tare da wannan, gobe a ka tsaya kawai akan gaskiya. Ko an ƙi ka yau, gobe za a dawo a yi, za a dawo a soka. Za a ƙi ka yau, amma wallahi za a dawo a soka. To kaji wasu mutane an ce mana ba mu sani ba, sun zazzagi Sardauna, sun ci mutuncin Sardauna. Yau ana burin ina ma da Sardauna ya dawo. Ko ba ba? Wasu mutane sun zazzagi Sardauna. Shi kuma Sardauna me yake da nufi? Al'umman mu ta yi karatu, al'umman mu ta waye, ko ba haka ba? Ya kai al'umma tudun na tsira. Mutane suna daji ba su saka wando, Sardauna ya kai musu sutura, ya kai musu ilimi, ya kai musu makaranta. Ana zagin shi, ya hana yara noma, ya yi kaza. Yau kuma ana wa Sardauna addu'a, Allah ya ji kan Sardauna, ina ma da wani. Duk wanda ma ya tashi muku ƙarya sai ce shine Sardaunan kaza, ni ma ni ne Sardauna. Duka Sardauna ga sunan da sun fi dubu, ba wani mai amfani. Na gaskiyan ya mutu, mai amfani guda baka samu, kawai sunan ya kwafa dan shi ma ya daga. Allah ka gyara zuciyarmu. Muna fatan kafin Allah ya karɓi ranmu mu ga al'ummar mu ta saitu kamar sauran al'ummomi. Ana karatun addini, ana karatun zamani, al'ummar mu kanta yana wayewa, tana samun tatsawuri, tana samun ci gaba. Allah ka gyara zuciyarmu. To insha Allah shi ma za mu aje wannan gaba, idan Allah ya kai mu gobe sai mu dora inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma kamar yadda bayani ya gabata, gobe ne ake sana a rufe. In dai ba tambaya ka tara da yawa ba, ko za ka bari sai gobe? To dan guda uku haka ka ba sa guda uku kacal. Eh, guda uku kacal ka ba sa insha Allah.